الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Kuma kai ka riƙe ra'ayinka, shi ya riƙe nashi, ba ruwanka da shi. Kun fahimci? To shine malam ya ce almudara lal mudahana. Kai ɗalibin ilimi ka rinka mudarati amma ba mudahana ba. Kaka ce kai ba ruwanka da wani, ko ka riƙe naka ya riƙe nashi. Ilimin da Allah ya baka, karatun da Allah ya baka, da'awar da Allah ya baka, ba za ka isar da ita ga wanda ya dace ba. A'a, kaka ce za ka yi haka. A'a, ka yi ƙoƙarin ka isar da saƙo ga wanda ya kamata ka isar. Bambanci tsakanin mudarati da mudahana shine, a cikin mudarati akwai niyyar gyara, ko a cikin mudarati akwai niyyatul islah, iradatul islahi, amma al-islah din ala wajhin hikmati wa tadarruj, a bisa a hankali a hankali, mai niyyar kawo gyara a hankali a hankali a cikin al'amura. Amma mudahana fa, ka ƙyale mutum ko ka ma yi masa muwafaka ma, ka nuna ma ka yadda ma, duk wannan mudahana, shi yasa aka ce da shi dahanahu. To wannan bai halatta ba a addini. Kullum ɗalibin ilimi ya mu'amalanci mutane da gaskiya, kada ya mu'amalanci mutane da ha'inci. Kuma kullum ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙarin isar da gaskiya da da'awa da faɗa wa mutane abin da ya kamata. Kada ɗan abin da za ka samu, ɗan abin da za a baka ya hana ka isar da saƙon Allah. Algharamu bil kutub, gaba ta gaba, algharamu bil kutub. Abin da ake nufi da wannan gabar shine ɗalibi ya ƙoƙarin yana mai neman littattafai, yana tara su, tara littafi da buƙatar littafi dan ka amfana da shi. Yau bari ka ji ma'anar ko amfanin sayan littafi da tara littafi a matsayinka na ɗalibi. Littafi malam shine jarinka. Kar a je a tarar da rigunanka sun fi littafanka yawa a ɗaki. Wannan is an insult a kanka kai ɗalibin ilimi mai neman karatu. Yawan takalmanka sun fi yawan mujalladan da kake da su, yawan hulunanka sun fi yawan littattafai. Ya kamata a samu volumes volumes na littattafai, dan ba a yin wa'azi a karantar da mutane da ka sai an yi karatu, sai an yi bincike. Kuma ilimin nan yawa ne, ilimi kogi ne, haka suka ce. Ka ɗiba ka ɗiba, ba za ka iya ɗiba ruwan kogi ba, ba ka isa ka kwashe ruwan kogi ba. To haka kuma ba ka isa ka kwashe ilimi ba. Jarinka, mai shago yana gadarar ya cika shagonsa da kaya, shine jari, shine kuwarsa. To kai kuma jarinka a gidanka, a da'awarka, shine kana da littafi, kana da kayan karatu, kana da abokanan hira. Ustaz, duk abin da ka gani na rubutu na ilimi, kwakwalwar nan tana da faɗi, ba ta cika. Ba a taɓa cewa yau ƙwaƙwalwa ta cika ta yi ƙoba ba. Ka tara, ka ta bincike, wallahi zai maka amfani, wallahi zai maka amfani. Masu koyon turanci da ake lazumta musu rinka karanta novels da wasu writings haka da turawa suke, ko wasu magazines ko newspapers, mutum yana ta karanta, yana ta karanta, sai lokacin da ka zo kana wani speech ko kana wani bayani, za ga kalmomin da ka karanta suna ta zuwa kawai, amma ba haddace suka yi ba. Yawan karatu zai sa ka zama waye. Da ka zo magana kan matsala, ka ce ai wani ya faɗa wani littafi kaza ma. To wannan fa shine ilimin. To amma ba ka yi. Kullum burin ka je ka sayo shadda mai tsada ka kai a maka aiki, ka saka ka fito, shikenan. Amma baka da littafi a ɗakin ka, baka da littafi. Kai wannan masu duniya, masu neman tara duniya, masu alfahari da suka riga, ka ƙyale su, layin su kenan. Kai yanzu a gan kana alfahari da tara littafi da bincike, ustaz, amma ka bar hanyar da Allah ya ajiye ka ta girma, ka je ka kama hanyar wasu. Wanda rigar nan zaka iya samun ta, kana da ilimin kuma kana da rigar, amma fara tara littafin dan shine zai zama jarinka. Musamman yanzu littafi a ƙasar nan, duk littafin da ya fito in ka gan shi baka saye shi ba, to in ka neme shi bayan wata 3, wata 4, wallahi sai ga babu shi, sai dai ka haƙura, sai dai ka photocopy. Sharaful ilmi ma'lum, Li umumi naf'ihi, ɗaukakan ilimi wani abu ne sananne saboda gamammiyar amfanin ilimi. Wa shiddatul hajati ilaihi ka hajatil badani ila al-anfasi, kuma tsananin buƙatar ilimi daidai yake kamar yadda gangan jiki yake buƙatar numfashi. Assalam. Tsananin da ake da shi na buƙatar ilimi dan wana daidai yake da tsananin buƙatar da gangan jiki yake da shi da numfashi. Wannan dirin gangan jiki shirme ne, bai da wani amfani, da zarar an daina numfashi zance a ƙare. Haka ne? Kai ma watakila ma ka iya cewa kamar numfashin shine rai, yana tafiya amfani ya. To rayuwarka ya kai ɗalibin ilimi, ba za ka taɓa rayuwa ba karatu ba, ba ilimi ba ka da amfani. Aljahilu mayyitun walau kana hayyan, jahili a mace yake ko da raye yake. Wa shiddatul hajati ilaihi ka hajatil badani ila al-anfasi wa zuhurun naqsi bi qadari naqsihi, bayyana tawaya a jikin dan adam bisa iya tawayar ilimi, iya tawayarka, iya yawaitar ilimi da aiki da shi, iya karuwar darajarka. Idan ka bari kana da ƙarancin ilimi, to kana da ƙarancin matsayi. Kun gane? Kenan yana da kyau kana so ka samu matsayi a wajen Allah, dan shine asalin matsayi, to yi ƙoƙari ka samu ilimi, dan sai ka san Allah ka samu matsayi a wajensa. Wa husulil lazzati was sururi bi qadari tahsilihi, samun ɗanɗano, lazza, ɗanɗano, wa surur, da farin ciki da jin daɗi, bi qadari tahsilihi, ya danganta ga gwargwadon neman ilimin. Iya yanda kake ƙoƙarin kwaɗayin ilimi da tara shi, iya ɗanɗano. Kun san cewa ilimi yana da ɗanɗano? Wallahi yana da ɗanɗano malam. Kun san ilimi yana da daɗi? Wallahi ilimi yana baka kwanciyar hankali. Duk hayaniya da tashi hankali da ake ciki, in ka lazumci littafi da yawan bincike da karatu, sai dai kurin a rinka baka labari, ai an yi kaza, ai an yi kaza, baka sani ba, saboda kana da wani abu da ya keeping ɗinka busy. Bincike, karatu. ولهذا اشتد غرام الطلاب بالطلب, shi yasa ɗalibai suka tsananta wato menene neman ilimi. Ana ce da gharim wanda ya ci bashi ko ana bin sa wani abu ko? To ɗalibai suna bin ilimi a littafi kamar yadda mai bashi yake bin bashin da yake bi ya karbo. Ishtadda gharamu tullabi, neman algharam din nema. Kenan wannan gharam, algharamu bil kutubi, nemo littafi da ƙoƙarin tara shi. Neman ɗalibai da ainihin ilimi ya tsananta saboda sun san amfanin shi. Wal gharamu bi jam'il kutubi ma al intiqa'i, sannan kuma tsananin buƙatar su ta neman littafi tare da kuma tacewa littafin, tacewa wani littafi. Kuma da aka ce ka sai littafi, ba za ka je ka ɗebi kullum habba wa dabba ba, ka je ka ɗebo littafin da mai littafin bai da aƙida. Yi ka je ka sayo littafin wanda yake yana faɗa da aƙidar salaf. Yi tunda kai ga dara ka tara littafi, baka sani baka mutu 'ya'yanka ya samu su samu a cikin labirarin su su ɗauka, baba ma ashe wannan aƙidar yake kai. So in mutum zai sai littafi ya rinka shawartar malami. Haka maka Allah, na ga wani littafi sunansa kaza, gashi content ɗinsa, amma mai littafin shine kaza kaza. Malamin zai ce eh, ka saya, yana da kyau. A'a, ga mun sunan mai littafin, dan hatta masu rubuce rubucen littafan sai an san su, saboda akwai yan bid'a da suna rubutu don su halakar da mutane. Da kamal intiqa, sai ka tace littafin wa zaka saya, sannan kuma wane ma littafi ya kamata ya dace ka saya a yanzu. Akwai littafai fa na tatsuniya ma, amma duk na larabci ne. Da kan baka mai da hankali ka je ka ɗebo littafan tatsuniya. Yes. Ko kana da buƙatar ilimin hadisi da ilimin fiqhu, ka kuskure ka ga littafi mai kyau an masa kwalliya, ashe na mandiki ne, ka nemo ka zo ka ajiye, ka nemi ma malamin da zai koya ma mandiki ma a garin kuma ka rasa. Dole sai ka kiyaye.
Ka nemi shawara. A littattafan tafsiri kake da buƙata, to sai ka je kuma ka wahal da kanka ka ɗebo wasu littafan da ba su da alaƙa da tafsirin. Abin da ake so a ce kai, in kana da tsari za ka iya cewa yanzu na sha gaya muku, ba a tuna mun ne, akwai takarda da nake da ita wadda take maktaba ta ɗalibul ilm, maktaba labirarin ɗalibin ilimi, waɗanda littafai ake so ya tara. Kowane ɗalibi a matsayinka na ɗalibi, ka ji na ce ma ɗalibi, kaga sunanka kenan, to waɗanda littattafai ya kamata ka tanada kuncin addini yana cikin su. To duk ɗalibin da ya samu waɗannan littattafai guda shida a hadisi, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala abu kaɗan ne zai kubuce masa. Sai ka fara mallakan su. In ka gama sai ka fara mallakan sharhin su kuma, sharhin Bukhari, sharhin Muslim, sharhin Tirmidhi, sharhin Abu Dauda, ka gama. To sharhin ma fa kala kala ne, amma yanzu a matsayin ka na ɗalibin ilimi sai ka haƙura sharhi guda ɗaya. Nan gaban Allah ya sa an samu buɗi, ka ji labarin wani malami yayi wani sharhin Tirmidhi ba Tuhfatul Ahwazi ba, sai ka daɗa siyo shi. Taban a yanzu kusan za a ce babu wani sharhi da ya wuce Tuhfatul Ahwazi wanda aka yi wa Tirmidhi, kamar yadda a duk duniya har yau ba a yi wa Sahihi Bukhari sharhi da ya wuce Fathul Bari ba. Da haka idan ka samu Fathul Bari, duk wanda zai yi sharhin Bukhari fa huwa iyalun alaihi, wallahi sai ya amfana da shi. Kowaye inda zai yi wa Bukhari sharhi dole ya buɗe Fathul Bari ya tsinta. Har su Imamul Aini din da suka yi zamani da su Imamul wannan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, shi ma yayi Umdatul Qari. Kaji ai sunan ma sai da aka kwaikwaya, Fathul Bari, wannan kuma Umdatul Qari. Shi Hafiz Ibn Hajar ya ce Fathul Bari, budin Allah Albari. Shi kuma al-Imam Al-Aini, ka gane, shi an sani malamin luga ne, sai ce Umdatul Qari, abun dogaro ga ainihin makaranci. A cikin littafin wanne ya fi tawadu? To shi yasa suka ce la hijra ba'da al-fath, babu wata hijira bayan an yi Fathu Makka, ko akwai? To babu wani littafi kuma wai na sai sharhin Bukhari in ba Fathul Bari ba. To ko da yanzu aka zo ka sayi duka biyu, in kana karanta sharhin hadisi a cikin Umdatul Qari, ko ka fara karanta shi a Fathul Bari tunda shine magabaci, to wallahi za ka ga in ka zo Umdatul Qari za ka ga yawancin abin da ke cikin sai Fathul Bari shi ya ɗauko ya loda shi ma. Eh, ƙwarai kuwa, da mun zo aka yi ai ya auri yar uwar Hafiz Ibn Hajar kan wasa, sai ta je take ɗebo masa yar takardun Fathul Barin, sai ta ɗebo mai, sai ya naɗa, sai ya mayar. Wata ran da suka yi faɗa a tsakanin su, irin faɗa na malamai, sai ya ce to me zaka gaya mu kana ta faɗa akan littafi na ka ya san malamai sai haƙuri. Sai ce fa kanwata ce fa take zuwa take ɗiban takarduna take kai ma shi. Ko Fathul Bari ɗin nan malam fa da kaya ba da shi. Malam yana zaune cikin ɗalibai, daga hannunsa sai asuwaki kurum, asuwaki yake goge bakinsa kurum yake zubar da wannan ilimin malam. Hai malam, Allah suka riƙe, sai Allah ya ba su abun. Mu ma yanzu da muka rasa, wallahi malam Allah muka sake. Sabon Allah ya iya wa malam Ikrima. Na'am, kana komawa gidanka yanzu zaka je ka buɗe satellite, kana so ka ga labarai. Labarin da zaka ji dole a nuna maka mace da tsiraici, ga nononta a waje kana kallo, ga gemun ka, ga Ustaz ɗinka, ga komai kana kallo. Dole zai rage maka ƙarfin fahimta. Dole ba za mu iya intaji ba. Kana fita da mota kana tafiya a hanya, wata mace za ta zo tsiraici ta tsallaka maka titi, ya za ka yi? Za ka rufe ido ne ka je ka fada kwata? Dole sai ka gani. Rediyo kake ji, kana so ka ji mai ƙasar ka take ciki, ana cikin yi za a danna ma kiɗa, ya za ka yi? Kuɗin ka duk da kake amfani da shi dole sai da suka shiga layin riba. Duk kuɗin da muke kashewa sai sun bi ta bankuna na riba, sai a tsamo su a kawo mana. Abincin da muke ci gashi nan dai, yanayin shugabanci gashi nan dai, ƙasa ba lafiya, dole ya tasiri. Duk wannan suna tasiri suke rage himmomi ga ainihin malamai. Amma waɗannan mutane malam Allah ya musu albarka malam. To ku sani cewa ku tara littafi, ku sai littafi. Wal gharamu bi jam'il kutubi ma al intiqa'i kenan. Wa lahum akhbarun fi hadha tatul. Akwai labarai masu yawa dangane da wannan bayani da ake muku wadda ambatansu zai tsawaita. Wa fihi muqayyidatun, amma akwai abubuwan da aka rubuta, shine muqayyidat, daga taqyid ne. An rubuta wasu abubuwa akan harkar sayan littafi da rubutu da kuma yin amfani da littafai a harkar ilimi. Ka je ka duba littafin Khabarul Khabarul kitab din fa na shi mai littafin nan ne wannan, shi Bukur Abi Zaid. Yassara Allah itmamahu wa tab'ahu. Muna addu'an Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa mana mu cika shi, sannan kuma ya bamu daman bugawa. Eh na'am, eh na'am. Wa alaihi za mu binciko muku duk waɗannan littafan insha Allah mu je in suna nan sun fito kasuwa ko da a Saudiya ne sai mu sa a kawo, sai yan uwa su mallake su, zai kyau. Wa alaihi fa ahriz al usul min al kutub, kai ƙoƙarin mallaka shine ahriz, kai ƙoƙarin mallakan tushe al usul daga cikin littafai. Ka san malam akwai usul, ko gini ne akwai foundation ko yawwa, akwai kuma furu'. Yanzu yan ƙananan kutayib din, yan littafai yan 100, 200, yan chocolate haka dai zaka iya ce da su yan ƙanana ƙanana, waɗannan ba su ne usul ba. Usul irin su Fathul Bari, irin su Sahih Bukhari, ka gane ko, waɗannan su ne asali tushe. Akwai kuma yan ƙanana ƙanana wanda sai malaman sun ɗan karanto a manyan sai su ɗan rubuta. Wani yana shan shayi ma yana rubuta littafi, sai ya gama kurin a buga shi a leko. To kakkarate da waɗannan yan ƙanana ƙanana, ka je ka tara waɗannan yan ƙananan littafin, a ka rinka haɗawa da manya. Wa alam annahu la yughni minha kitabun an kitab. Malam, ka sani kai ɗalibin ilimi, wani littafi baya wadatarwa dangane da wani. Kar wani ya ce a to ai na riga na sai Fathul Bari, ba sai na sai Umdatul Qari ba. A'a, yanzu akwai abin da kuma zaka samu a Umdatul Qari babu a Fathul Bari, in dai harkar i'rabi da luga da larabci malam da taujihi na nahawu, to in dai ka je Umdatul Qari kuma ka rufe ƙofa, wanda shi kuma ya kece Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a wannan babin, in dai luga ne da tasrifin larabci. To wannan kuma in ka zo gun Imamul Aini to zancen ka ya kare. To kaga la yughni kitab an kitab, la yughni kitab an kitab. Kar wani ya ce to yanzu sai Bukhari ai yana da hadisai wajen 7,000 da wani abu, na sai shi ma ai ba yana sai Tirmidhi ba. A'a, la yughni kitabin an kitab, kowane littafi da zaman shi. Wala tahshur maktabataka wa tushawwish ala fikrika bil kutubil ghusa'iyya. Kada ka cika, shine tahshur, ka kora littattafai ka tara, daga alhashru ne, yakan ari kalmomi, kun san lugawi ne, kowace kalma yakan iya ɗaukan ta sarrafa ta kawai, amma dai in ka gane me yake nufi zaka fahimci ina yasa gaba. Kada ka cika labirarinka, tahshur maktabatak wa tushawwish, tashwish kaman disturbing, kai disturbing kanka, ka rikitar da kanka da kwakwalwarka, ala fikirka bil kutubil gusa'iyya, littattafai waɗanda suke kamar kumfa ne. Kaga kumfa yanzu shine asali, duk inda kaga kumfa a ƙasa akwai me? To shine ka yi ƙoƙari ka samu ruwan, kai ma daga ruwan ai zaka iya yin kumfan. To kada ka cika labirarin ka bil kutubil gusa'iyya. Me al kutubil gusa'iyya? Littafan da kamar kumfa ne kawai, ba su ne asali ba. La siyama kutubil mubtadi'a, musamman littafan yan bid'a. Mutum ya je saboda Allah ya cika labirarin sa littafan yan bid'a, kaga ya kamata ka kiyaye. Fa innaha summun naqa, guba ce mai ratsa mutane kuma mai zurfi mai shiga. Akan ce naq'ul ma, cikin ruwa tsakiya, zurfin shi. Duk wanda yake tara littafan yan bid'a, baya sayi littafan sunna sai na yan bid'a, to yana tara wa kansa guba ne. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya tara littattafai kuma ya himmantu da tara littattafan, amma ya fara da wanda ya fi muhimmanci kamar yadda muka yi bayani. Idan mai ƙaramin albashi ne, to ya yi ƙoƙari ya samu littattafan da suke daidai da iya ɗan abin da yake da shi, amma ya nemi waɗanda suka fi muhimmanci. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ka yi iya abin da za ka yi. Shi yasa ka ga manzon Allah da aka zo za a yi aure, wani bai da sadaki, annabi ya ce je ciyo bashi ya biya. A'a, to kai ma an baka da littafi, ba ce ka je ka ciyo bashi kai ta cin bashi kana sayan littafi ba. A'a, ka sayi iya wanda kake da shi, kuma ka nemi al'usul, su ne ummahat, manya-manyan littattafai na hadisi, manya-manyan littattafai na tafsiri. Ha, Ka tara su a labirarin ka, saboda duk sauran malamai da suke rubuta wasu littafai daga baya, su ma a manyan littafan suke karantowa. Sannan kuma ka nisanci tara littafan 'yan biɗa a labirarin ka, dan akwai cutarwa. Shi dan biɗa baya tsoron Allah, zai ta kawo maka nassi ne da zai goyi bayan shi kawai, ya murɗe shi ma ya canja masa matafiya. Kada ka tara labirarin da babu alheri a ciki. Ina fata ana fahimta. Yawwa, qiwamu maktabatika, qiwam kamar matsayi da kima ta me ta labirarinka. Ɗalibin ilimi wai ana so ya samu labirari, sai ka tambayi kanka, yanzu kana da labirari a gidanka? A matsayinka na wanda ka biyo wannan hanya da nan gaba kana so ka zama malami mai wa'azi, mai karantarwa, kai ne tafsiri, kai ne da'awa, kai ne kaza, to yaya in baka yi shiri ba, ko labirari baka fara tanada ba, dan uwana? Yanzu fa mata fa sun fara yin labirari. Mata fa, ka ga mace wallahi ɗaliban ilimi tana da labirari a ɗakinta na aure, kai kuma kana nan saurayi sai ga darar bin majalisai kana zuwa karatu, amma baka da labirari a ɗakinka. Ka zo ka mutu mu zo tattara kayanka, mu zo mu rasa yan littafan ma babu. Mu nan ka dame mu da Allahu akbar, Allahu akbar. La, na gaya muku ku daina gama kanku da sauran gama garin mutane waɗanda yan jin wa'azi ne, yan sauraro kurin, yan a gaya musu akram kallah da Allah mai hukuncin kaza, halal ne, malami ya ce masa halal ne saboda kaza, a ai shikenan halal ne, shikenan kawai, shi bai da buƙatar ka bashi hujja ko aya. Malam da Allah ya maganar hukuncin kaza haramun ne saboda manzo Allah ce, a ai tunda haram ne shikenan malam. Wani ya bugo min waya ne yana mun fatawa, to ya bayanin hukuncin kaza da sauransu? Nace masa eh, abu kaza haramun ne saboda kaza, kit sai ka sai wayar kuɗin, saboda ai shi hukunci kawai ke buƙata. To akwai kuma ɗalibin da malam in ɗalibin ilimi ne bai wadatu ka ce mai halal ne kurin kai shiru ba, zai ce saboda me? Kuma in ka gama ma sai ya tambaye ka da Allah ina zai samu reference dan ya koma ya bincika. Ɗalibin ilimi mai hazaka, in malami yayi karatu ya karatu ya ba da references, to yana komawa labirarin sa ne ya bibici wannan reference dan ya tabbatar. To da kana bibita ilimin ya zauna a kanka. To idan ma malamin ya yi misquoting, ya yi quoting wani abu ba daidai ba, ko ya yi misunderstanding akan wani abu, zaka iya fahimta. Ko kuma a cikin bayaninsa ya rinjayar da wani ra'ayin da ba shine mafi rinjaye ba, zaka iya ganewa. To amma kana jiran kullum sai dai a gaya ma, kai ba za ka koma ba. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Sai ya ce alayka bil kutubil al mansujati ala tariqati al istidlal, kai amfani da littattafan da aka wato saka su daga annasju ne, al mansuja daga annasj me nasj kamar saka, aka saka su aka rubuta su kawai ala tariqati al istidlal, wanda an yi su ne a bisa hanya ta kafa hujja, wa tafaqquhi fi ilal al ahkam, kuma an yi su ne a wajen fahimtar illoli na hukunce-hukunce, wal ghausi ala asraril masail, littafan da aka gina su akan kutsawa wajen gano asire-asire na matsaloli, menene asalin da yasa aka ce matsala kaza kaza ne. Wa min ajalliha kutubu shaykhaini, daga cikin mafi girman littafai da ake baka shawara da suke da irin wannan sifofi, allati buniyat ala tariqati al-istidlal wa tafaqquhi ala ilal al-ahkam wa asrari al-masail, to akwai littafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Jama'a kawai bari in gaya muku, duk littafi in na Sheikhul Islam ne ka saya ba na banza, duk ko me ko cewa aka yi atishawa yayi ta yi a ciki, in dai littafi ne ka saya wallahi. Haka Ibn al-Qayyim, waɗannan shaykhain din, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim, ai littafin su ba na banza. Malam mutane ne da Allah ya riga ya musu albarka kawai. Kowaye ko gengide ka ce Ibn Taymiyyah ya ce dole ka saurara, saboda su ne ahlul fanni. Na'am, na'am, na'am.
Aka waƙa Allah, na taɓa jin Malam Jafar, Allah masa rahama.
Allah ya masa rahama, amin amin.
Na faɗi wani littafi na Ibn al-Qayyim, Hadil Arwah.
Na'am. Ila bilad al-afrah.
Malami ya bani aransa.
Na'am.
Wallahi malam, da ina karantawa sai da na manta ma ina
Allahu akbar.
Gaba ɗaya ka fita ka ɗauka wani guri ka tafi.
Kawai ina ta karanta ma na manta a wani guri.
Ai yana da kyau wannan littafi na Hadil Arwah. Ai shine na ce maka kawai in dai littafi na Sheikhul Islam ne, kana ganin sa an sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ɗauki ka biya. Wallahi zai maka amfani. Wallahi ana aqul lak, wallahi satastafidu minhu. Wa hakaza tilmizuhu, almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Wa ala al-jaddati fi dhalika min qablu wa min ba'd kutub. Wa ala al-jadda, bisa wannan hanya akan wannan, ko kafin su ko bayan su akwai littattafai. Kamar misalin ga littattafan wasu malaman su ma ba dama ne. Alhafiz Ibn Abdul Barr, kar kai wasa da littafin Ibn Abdul Barr mai at-Tamhid da al-Istidhkar, rahimahullahu ta'ala, wa ajallu kutubihi at-Tamhid. Malam ya ce babban littafin Hafiz Ibn Abdul Barr shine at-Tamhid. At-Tamhid nan malam sharhi ne na Muwatta. Kana karanta Muwatta, kana da at-Tamhid? Baka da at-Tamhid. Ayyo, to je ka karanta at-Tamhid ka ji me aka yi. Inda harkar isnadi ne da rijal da shawahid da athar da ya shafi harkar Muwatta, ba magana. In kuma harkar fikihu ne, baje Muwatta, a baje ta, a gutsutsura ta, komai a yi magana a kai, ka nemi Almuntaka na Imamul Baji. Ai ba magana mana, littafi mai kyau inda a fikihu ne, gane fikihun Muwatta ba, to ka nemi Muntaka lil Baji. Ga irin su Hafiz Ibn Qudama, wanda rahimahullahu ta'ala wa ra'su kutubihi al-Mughni, babban littafinsa shine al-Mughni. Da na manta da din na taho muku da littafan nan kun gansu, suna da kyau irin al-Mughni. Wo subhanallah, bari insha Allah wani sati za taho muku da su gansu, iya da daɗin karatu. Al-Mughni, littafin al-Mughni na Ibn Qudama littafi ne da yi shi ala, wato idan ya kawo matsala ta fiqh malam sai kama ra'ayin Malikiya da hujjojinsu, Shafi'iyya da hujjojinsu, Hanafiya da hujjojinsu, Hadawiyya da hujjojinsu, kuma da hadisai, da hadisai. Sannan daga baya ce maka arrajihu wallahu a'lam, abin da fi kowanne inganci, zance mafi inganci, Allah shi barkan sani, shine matsalar kaza a cikin Almughni. Yana nan mujalladi wajen 13 kato, masha Allah, an yi masa aiki, an gyara shi kyau, wallahi tallahi malam, saboda zaka samu wato will bas zaka zama akan harkar masail na fiqh. Shi ba zai wai kama matsala ta fiqh wai ya ce ma wai ra'ayin Malikiya kurin ya wuce ba, zai zubo maka maganganun malamai ne a ciki kuma da hujjoji. Mughni kenan. Mughni fa ba Almuganni ba. Wallahi jiya, shekaran jiya da na yi tafiya na je wata jiha, ana ban labarin wani malami da ya je ba da fatawa, wata mummunar fatawa akan harkar aure, aka yi ta rikici da shi, ana ganin shi ne babban malami a gari, kaza kaza da sauransu. Ɗaliban ilimi, ƙananan ɗalibai wanda suna bincike irin wannan, ɗalibai sun san irin wani tafi. Sai wani ya je ya ɗauko Muguni, ya ce an dai matsalar kaza ne, ba ta aure ba ne, bari mu shiga Muguni. Ya shiga Muguni, ya bi content ɗin nan kawai, sai ga matsala, ashe ma an yi mata babi. Habba, yanda kaga ya samu wuka da kankana, Ustaz sai yanka, ustaz ya duba malam ya ga hujjoji da dalilai. Wannan malamin fa, babban malami da shi yake ba da fatawa, ana ta rikici da shi a gari, waye waye. Sai wannan ya ɗauko littafin sai ya je ya same shi, ya ce a karan kallah, fatawar da ka bayar a aure kaza kaza, mu muna ganin ba haka ba ne, saboda akwai dalili kaza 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 da sauransu. Ya ce wa ya faɗa, a ina? Ai wannan matsala ai haka take. Sai ce to malam ga littafi. Sai ce wannan littafin fa na me shi kuma? Malam da ya daga ya mika masa, sai duba ya ce to wannan Muganni shi kuma. Sai ya ce wala malam abin da ya ce, sai ya ce wannan ɗin littafin tafsiri ne ko kuma abin nan dama yanzu ashe akwai littafin tafsiri a haka? Sai ce na fiqihu ne. Sai dama yanzu akwai littafin fiqihu mujalladi mujalladi haka? Sai ya ce masa yanzu akar makallahu daman baka san littafin Muguni ba kake ba da fatawa? Ai malamai sun hana ba da fatawa baka karanta Muguni ba. Ai ba ka da alaka da Muguni kake ba da fatawa? Muguni ba ka da shi? To.
To ai shine fiqhul muqaran ɗin ai. Me fiqhul muqaran? In ya kawo matsaloli, in Shafi'iyya ta ce kaza, sai ya zo ya tsefe matsala a Shafi'iyyance, ya ɗebo dalilan Malikiya ya tsefe, ya ɗebo na Hanafiya ya tsefe, ya ɗebo na wane ne ya tsefe, daga baya ce ga abin da ya fi inganci, ya fi rinjaye. To ya za ka zo ka bautar da mu akan wani ra'ayi guda? Shi a'a, a ina ka same shi wani kuci a karam kalla littafi ne tsananne wannan ai. Ya ce a bashi aransa, ya daɗe a hannunsa littafin nan yana ta karanta, wallahi bai san shi ba. Kuma a nan garin akwai malami, mashhurin malami sananne, ya zo faɗan Muguni ɗin nan, Muganni ya ta danna masa. Muguni fa zai ce fa, amma bai iya karanta shi ba, Muganni ya ta loda masa. Malam, su suke ba da fatawa a rediyo, su suke ba da fatawa, su ne manya-manyan malamai, su ake harka da su, in gwamnati tana neman malamai su ne.
Za a ga kai ba mai fushi ba da ne ba da wannan ɗalibin.
Ai ɗalibin Allah ya so mai ɗan ladabi ne, mai neman abin nan, ya ƙoƙari dai ya gane da shi ya fahimta. To an ce mun dai a taƙaice dai an ce ya yi ƙoƙari ya ƙara tafiya karatu. Eh, ya tafi je abu nan, kasan sharrin karatun biɗa, su ba sa zurfi. Top wannan abubuwa kawai satsiyat suke ɗauka, amma yi bincike sosai ba za su yi ba. Wannan girmama su da ake ana abin nan suna na carbi, suna abin nan mutane, suna rataya mutane, suna ganin kawai shine ilimin. A sai an yi karatu. Yanzu dole a yi bincike, duk wanda zai magana yi bincike. Ibnu Qudama, Ibnu Qiddama, kai Allah kiyaye. To ka nemi Almughni ya akhi. Kana da Almughni ya Atiku? Wallahi ka sai Almughni.
Akwai taro ma da aka tafi da wani babban malami a
Na.
Saboda makaranta a shugaban makarantar ya kira.
Eh.
Muna cikin Shi da aka zo aka yi lecture ya gama, shi ne sai kuma suka tambaya kan
Na. Na'am.
Ya ce shi ne san ba.
Kaji dan Allah.
Kuma shahararre ne ga shi ana
Mashhurin malami sananne ya gama abin da aka tambaye shi akan salatu tasbih, ya ce bai ma san ta ba, bai taba jinta ba. To wannan dai wallahi ƙalubale ne ku akan malamai na da ilimi yana da yawa malam, ba mamaki ba ne wani bai san wata matsala ba, amma akwai abubuwan da fa la yu'zaru ahadun bi jahalatihi, ba a yi mutum uzuri dan bai san shi ba. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu kawai mutum a zo ana magana ilimi a ce mai Bulugul Marami, Hafiz ya ce ya Hafiz ya faɗa Bulugul Marami, kana malami mai fatawa ka ce me kuma Bulugul Marami? Da Allah za a ma uzuri? Sai ka ne shi kenan sai a ce a ilimi ko gine. La al-Imam an-Nawawi, ka nemi littafin Nawawi rahimahullahu ta'ala, kun san shi ai. Al-Hafiz az-Zahabi, Allah ya masa rahama shi ma. Al-Hafiz Ibn Kathir, abba manya manyan malamai kenan, ga su a tarihi, ga su a tafsiri, ga su a hadisi. Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, kaji fa, rahimahullahu ta'ala, ya ce kutubu ulama'i da'awati, da kuma littattafan malamai masu da'awa, kakka basu a baya, su ma ka siye su. Wa min ajma'iha, general littafi da aka hada akan harkar da'awa, akwai littafin Ad-Durarus Saniyya, Ad-Durarus Saniyya fil Ajwibati An-Najdiyya, haka sunan littafin, Ad-Durarus Saniyya fil Ajwibati An-Najdiyya. Shi wannan littafin ba na malami ɗaya ba ne, manya manyan malamai na Najd su ne suka haɗu suka rubuta wannan wato littafi ne. Akwai Al'allamatu San'ani mai Subulus Salam kenan rahimahullahu ta'ala, la siyama kitabuhu Annafi Subulus Salam, musamman Subulus Salam. Kana da Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram? To shi ma fa malam, duk wanda yake mai sharhin Bulugul Maram ne fa, har yanzu fa Subulus Salam sai dai ya samu kanne. A kware kwa da gaske, Subulus Salam ba Saudihul Ahkam sun zo daga baya, amma dai duka su ma za ga abubuwan subul din suke tsintowa. Su Fiqhul Islam shi ma sharhin Bulugul Maram ne, duk su ma dai kannan Subul Salam ne. To kaga wannan su ne ummahat. Ya kamata a ce kana da Subul Salam duk yadda za a je a dawo, a matsayin ka na ɗalibin Bulugul Maram, ka ma sauke shekara nawa kana da shi, ka saya, yana nan mujalladi uku ko huɗu.
Akwai mai ɗaya ma na kuna gwagwarmayoyi malaman islamiyya ko wanda ba sa iya haɗa 5,000. Sai ka je ka sai mai ɗayan, ranar da ka fara tsufa kuma sai ka nemo gilas ka ta haɗawa da shi. Akwai littattafan al'allama Siddiq Hassan Khan Alƙannuji kenan, Allah ya masa rahama. Wannan duk na ƙasa ƙasa ne malaman, in kun lura da shekarun mutuwar su, waɗancan su ne manya, waɗannan kuma a ƙasa ƙasa. Akwai Allama Muhammad al-Aminu Shinqiti, ya salam, mai Adwa'ul Bayan kenan, la siyama kitabuhu Adwa'ul Bayan. Kaji manyan malamai masu takawa, an ce har ya mutu a Saudiya bai san bambanci tsakanin riyal 50 da riyal 10 da riyal 5 da riyal 500 ba, bai sani ba. In ka kawo masa bai san al'umla alwarakiyya ba, wannan kuɗin bai san su ba. Eh, wani da gaske idanunsa biyu ba wai makaho ba, saboda bai da alaka da su. Shi kawai karatu ne aikinsa. In maganar ce sayayya ne, cefane ne, ɗalibai ake ɗaukan wannan a zo a yi masa kawai, baya riƙe kuɗi shi sam sam sam, bai da alaka. Bare kuwa. A la menene abin da ke buƙata? Riga ne, sai a ɗinko a kawo masa ya saka ta wurin karatu. Abinci ne, sai abin nan. In taimako ne za a bayar, sai ya ce wa ɗalibansa a taimakawa ne. Wallahi malam ya bar duniya aka ce bai san bambancin su ba. Ya mu kuma mu yanzu ba mun fi kowa ma san ya 1000 take ba. Ba za ka ce babu ba, Allahu alam. Akwai bayan Allah a ɓoye. Jama'a, ku tsara maktaba ku da labirarin ku, sama musu littattafai masu kyau na manya-manyan malamai. Kaga yanzu nan an baka haske ko? In zaka cika maktaba ka cika su da littattafan waɗannan malamai. Waɗannan su ne malaman sunna, su ne malaman duniya. Yawwa, dole kuma fa ba sama da su. Na'am. Allahu akbar. At-ta'amulu ma al-kitab. Abu na 51, ana koya ma ya kake mu'amala da littafi. La tastafid min kitabin hatta ta'rifa istilaha mu'allifihi fihi. Kada kai ƙoƙarin amfanuwa ko ba za ka amfana da littafi ba. La tastafidu min kitabin hatta ta'rifa istilaha mu'allifihi fihi. Sai ka gane technical terms da shi malami yake amfani da shi, ka gane ainihin yaya logarsa wajen rubutunsa, in ya ce kaza me yake nufi. A haka zaka iya fahimtar karatunsa sosai. Wa kasiran ma takunu al-muqaddimatu kashifatun an zalika. Da yawa muqaddima tana yaye maka wannan damuwa. In dai zaka duba muqaddimar littafi to zaka samu waraka. Fabda min alkitabi bi qira'ati muqaddimatihi. In ka sai littafi, don Allah ka yi ƙoƙari kafin ka jefa shi a labirarin ka, alal aqalli ka karanta muqaddima din, gabatarwa. Lalle karanta muqaddima yana da kyau. Ina fata ana fahimta. Na farko ka gane maudu'in littafi yana da kyau ko? Yawwa, yaya sunan littafin yake, kuma littafin yana magana akan menene? Abu na biyu, ka gane mustalahat, techniques na shi malamin. To yana yin bayani kuma galiban a cikin muqaddima. In nace kaza ina nufin kaza, in nace kaza ina nufin kaza. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Yanzu mai Bulugul Maram in ya ce muttafaqun alaihi, to kaga da baka je ka karanta a muqaddima ba, da ba za ka gane me muttafaqun alaihi. Haka ne ko? Yawwa. Amma al-Muntaqa, idan ya zo cikin al-Muntaqa, Muntaqa al-Akhbar, akwai Nailul Autar sharh Muntaqa al-Akhbar na Majd Ibn Taymiyyah kenan. Yace shi wannan al-Muntaka shi ma yana da technical term da yake amfani da shi a littafin, sai kan ce muttafaqun alaihi. Shi in ya ce muttafaqun alaihi, to ba yana nufin Bukhari da Muslim kaɗai ba. Hadisin da Bukhari da Muslim da Imam Ahmad suka ruwaito shi yake nufi da al-muttafaqu alaihi. Da haka ka kula, idan ka je karanta Nailul Autar ka ga hadisi a cikin Nailul Autar, Nailul Autar din yana haɗe da Muntakal Akhbar ne, in ka gani za ga aka ake a rubuce. To in ka ga hadisi a karkashi an ce muttafaqun alaihi, to ba yana nufin Bukhari da Muslim kaɗai ya ruwaito shi ba, yana nufin akwai ƙarin Imam Ahmad. Amma yana Bulugul Marami ne fa, Bukhari da Muslim ne. To kaga ashe yana da kyau ɗalibi in zai karanta littafin malami ya san wato techniques da yake amfani da su.
Sannan a cikin littafin fiqh ma ka gane bambanci tsakanin alqaulaini fi hadhihi almas'ala, qawlaini fihi, riwayataini fihi, wajhaini fihi, ihtimalaini, duk suna faɗan haka, ko ba ka ba ne? Duk ku gane wannan, dan kuwa in baka gane ba za ka je kai kwaba wata rana. Sannan ka gane uslubin malami da ibararsa. Duk malami ka gane uslubinsa da ibarar da yake amfani da ita. Idan mai zafi zafi ne za ka iya ganewa, in mai sanyi sanyi ne za ka iya ganewa. Akwai maganganun da malami zai faɗa a littafi suna buƙatar tunani da zurfafawa, ba wai kawai kana gani ka ɗauka ba. Wa minhu, daga cikin abin da muke magana na 52, idza husta kitaban, in ka mallaki littafi, fala tudkhilhu fi maktabatika, kaka shigar da shi cikin labirarin ka, illa ba'da an tamurra alaihi jardan, sai kai jardin sa. Me jard? Ka karanta shi ka far ka bi shi, kai glancing, alal kalli ka dan bi shi haka, ka dan karanta sama sama, aw qira'atan li muqaddimatihi, ko kuma ka karanta muqaddimarsa, wa fihrisihi, da content dinsa, wa mawadi'a minhu, kuma ka dan buɗe yan shafuffuka a cikin littafin ka dan karanta, ka dan tsallaka shafi na 200 ka karanto, ka dawo shafi na 14 ka karanta, ka koma na 350 ka karanta. Ka ga dai alal kalli dai ka dan fiffisge wani abu a littafin. Alal kalli in an faɗi sunan littafin nan gaba, ko wani ya zo ya yi bayani akan littafin, ya kawo wata matsala da babu a littafin, zaka ce a'a, ba dai a littafin wani ba gaba, saboda kafin ka jefa shi a cikin maktabar ka, kafin ya zo ya kora, alal akalli ka dan bi shi haka ka gane me ke tattare da shi. Ma in ja'altahu ma'a fannin fi maktabatin fil maktaba, in ka sa shi tare da wani littattafai da suke na wani fanni a cikin labirarin ka, fa rubbama marra zamanun, ba mamaki zamani zai shuɗe, wa fatal umuru, shekaru su kubuce maka, dunan nazari fihi, ba za ka iya ganin shi ba. Duk wanda ya sai littafi bai dan duba muƙaddimarsa ba, bai duba wani abu a ciki ba, to gaskiya lokaci da shekaru za su iya kubuce masa, wallahi ya zo ya mutu ma bai karanta littafin ba. Kuma gaskiya ne. Kenan kana da labirarin ka, duk littafin da ya hau kan kanta, to fa gaskiya ka bi muƙaddimarsa, ka san sunan mai littafin, kuma ka dan yi bubbuɗe shi haka, ka dudduba me yake tattare da shi. Amma duk wanda baka yi masa wannan karatun ba, to ka ajiye shi a ƙasa, ba zai hau sama ba. Haka ake yi. Wannan ga wanda yake da maktaba kenan. Amma fa ina gaya muku, maktaba ko karama ce, ko da ta irin wannan ta Qur'anin ne, dan Allah ka dan buga ta ka ajiye, ka dan jera yan littafanka, ga sunan iya yawan littafanka, iya dan abin da Allah ya hore maka za ku iya siya. Wa hadha mujarrabun wallahu almuwaffiq. Malam ya ce wannan abin jarrabawa ne, kuma Allah shi ke datarwa, amma ku gwada, ku ɗaliban ilimi ne. Kan ka sai littafi ka jefa shi baka duba shi ba. Ya ijamul kitabati, ya ijamul kitaba, kyautata rubutu da fitar da duk abin da ka zo rubutawa zai iya rikitarwa a matsayin kan ɗalibin ilimi. To lalle ka kyautata shi ta hanyar yi masa wasali ko kuma gyara rubutun ta yadda waninka zai iya karantawa. Idan ka tafta fa'ajimil kitabata bi izalati ujmatiha, idan za ka yi rubutu, to dukkan wani ujumanci, rashin fasaha da zai iya fitowa a rubutun, ka cire shi. Ta yaya? Wa zalika bi umur, ta hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, wuduhul khatti, ka rinka rubutu mai dalla dalla, shine wuduhul khatt, rubutun ka ya zamanto wade a fili. Ko da yake an ce Ibnu Taymiyya ma bai iya rubutu ba, ga ilimi an samu amma fa ba rubutu. Aka ce in ya ɗauki rubutunsa malam baya full stop, in ya riƙe ya jona fa baya gutsurewa. Gau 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 gau. Shi yasa malam rubutun Ibnu Taymiyya malamai ke iya karantawa. Ai ƙwarai da gaske. Har yanzu a cikin wasu ta hakikan in zaka ji Majmu'ul Fatawa, akwai abubuwan da zaka ji an dai rubuta su ba za su karantu ba. Wallahi malam haka aka buga su, haka aka buga su. Malamai kenan. To ku dai yanzu na zamanin nan, in za ku yi rubutu ku yi shi dalla dalla dan na baya su amfana.
Aka ce ya aka yi ce wallahi bai da lokacin da zai wani kwalliya a rubutu ne kawai, inda zai rubuta dai a fahimta kawai shi kenan. Bai da time din da zai tsaya wani kafar mi'ara a wani kafin a diddige ta wani abin nan sinu sai an mata kafa guda uku. Duk da a wurin malaman hadisi za mu zo mu karanta da ku a musala, lalle yana da kyau a yi a rinka yin haka. Amma in ya zo shi sinun fa layi kurin zai ja zar. Ya za ka yi gane sinin ne? Kwakwalwarka. Bismillahi sai an zo an sama sinu. Kai da ka gani da ka ga ba'un ka ga mimu a gaba, ai dole dai ka san akwai sinu a gurin. Kawai ka kawo ta wannan layin kawai shikenan kawai. A tab shinun sai an zo an maka wani ɗigo guda uku. Yaushe ba lokaci dil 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 uku. A in ya zo sai maka sanda kurum ya kife, ya maka samaniya, ya maka takwas. In ka kife ka san takwas ake ba take kawai kaya haka kawai shikenan sai ya wuce kawai. Ta'un fa sai ya yi ɗigo biyu, in ya ja layi kurin kai ka san ta'un ne. Tabbat ya da kana ganin layi a sama, to me zaka ɗauka? Ta'un ne. Ko ba za ka ce yabbat ba. Wani kaji wani mutumin kai na wai fata ce. Na malam da littafin da yi magana akan tarjamar Albani, ai bayan ya mutu a rubuta littafai da yawa akan tarihin Albani. Na Allah ku je ku karanta. Takaddan nan da ya zo neman ta, takaddan da ya zo neman ta labirari ce, sai an taka da tsani ake zuwa a je samanta a ɗebo littafi. To bi ya yi littafi littafi da ya zo neman takardar, duk littafin fa da ya buɗe sai ya karance shi gaba ɗaya. Yanzu misalin kaga ba ga Qur'ani wajen guda 30 a saman nan ba ko 10? To yana neman wata takarda da ta fada. To idan ya zo shafi shafi, duk shafi sai ya karance sai ya wuce, wai ko da an yi kuskure tana ciki. Sai da ya karance labirarin gaba ɗaya. Allahu akbar. Ai Albani ba? A na magana. Eh, wani ya zo ya ce wai bai da ilimi, wai bai da karatu. Eh, amma malam duk da haka malam da Abu Dawud ya mutu a kirjinsa, da aka je gawarsa aka tarar da sunan Abu Dawud haka yana karanta ta haka Allah ya ɗauki ran shi a kirjinsa. Idza mata al-insanu ala shay'in bu'isa alayhi. Daman dan hadisi ne kuma da harkar hadisi ne mutu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana magana to malam kana jin rayuwar wannan malam Ikrima, zaka ji daɗin rayuwa. Kana mu'amala da wannan, kana ana gaya ma tarihin waɗannan, sai ka samu sauƙin damuwa, humum na cikin gari duk sai ka samu sauƙi. Kana buɗe ma labirarin kana yawan karanta waɗannan, ya ka gani. Ashabul himam kenan. Ka kula da rubutunka, wuduhul khatti, rasmuhu ala dawi qawaidir rasmi. Kuma in zaka rubuta to ka rubuta shi a bisa yanda ka'idar rubutu take. Ka ji ba ashe a larabci ma akwai ka'idar rubutu, shine imla'i. Mala ya ce wa fi hadha mu'allafatun kathiratun. Akan wannan bayani akwai littafai masu tarin yawa. Min ahammiha, daga cikin littafan da suka fi komai muhimmanci akan kula da rubutu da ka'idar rubutu, akwai Kitabul Imla na Al-Husain Wali da kuma Qawaidul Imla na Abdulsalam Muhammad Harun. Akwai Al-Mufradul Alam na Imam Al-Hashimi rahimahullahu ta'ala, Allah ji kansu. Abu na uku akwai An-Naqtu lil Mu'jami, ɗigo ga ainihin wato harafi da yake mu'jami. Menene harafi mai mu'jami mai ɗigo? Kishiyarsa shine muhmali. To in harafi ya zo a rubutu, don Allah in ka zo za ka yi rubutu a yanzu a wannan zamanin, nunun kaga tana da ɗigo, to da Allah kaka mana sandan nunun din kawai ka wuce, a ka dan diga nun din don a gane. Yana cikin kyautata rubutu. Sannan kuma wal ihmalu lil muhmali, to kuma ka rabu da wanda bai da ɗigo, kaka mai ɗigo.
Kamar yanzu misalin sadun ne, kar ka zo a gaggawar rubutu ka rubuta sadun siratal ladina ne, sai ka danna masa ɗigo a sama. Wani in ya zo karanta wanda bai iya karatu ba ko bai da ilimi zai karanta shi da diratal ladina. To kakka yi ɗigo a gurin da babu ɗigo, ni yana cikin kyautata rubutu. Ka san yana iya faruwa kana sauri kar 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 ka je ka diga a gurin da babu ɗigo, ko kuma ta'un ne ka je ka manta kai ɗigo uku, ya zama shinun kenan ko ya zama sa'un kenan. Ashakalu lima yushkilu, kaji fa kai wasali ga abin da zai iya rikitarwa. Kai a matsayin ka na ɗalibi in ka zo kana rubuta wani ko taliki kake sai ka tuno kamar yanzu za ka rubuta wata kalma da daga bayan ka zo muraji'a za ka rikice ka kasa gane ya kalmar nan take, to ba laifi ka yi mata wasali. Sabon abu na biyar, tasbitu alamati tarkimi, ka tabbatar da alamomi na number. Kasa ana rubutu ana sa number 1, number 2, number 3, number 4, ko alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha har zuwa ƙarshe. To ka tabbatar fi ghairi ayatin aw hadisin, amma fa in ba a cikin aya ba ko kuma ba a cikin hadisi ba. Wannan yana cikin tsarin da wasu suke yi cewa kamar misalin ayoyin da suka zo a rakamen su, to haka tarkimin kar mutum ya zo ya sake musu wani tarkim daban. To amma kuma akwai inda zaka iya musu fitar musu da lambobi din, amma bayan ka sa su a bracket, ko ba haka ba, ka sa su a bracket. Ko kuma akwai ayoyin da daman da lambobin su, to kaga ba buƙatar ka sa musu lamba tunda suna lambobi. Da haka ya kai dan uwana, dole ne ka kula da waɗannan abubuwa a matsayinka na ɗalibin ilimi. To abu na ƙarshe, faslus sabi na kusa da ƙarshe, akwai almahadir, abubuwan da ana jiya muku tsoro a matsayin ku na ɗaliban ilimi ko aikata su. Kamar yadda muka faɗa ya ƴan uwana, wai za mu fafata ne mu gani ko za mu iya sauke littafin nan yau mu kife shi da taimakon Allah in mun samu lokaci. To yau da haka watakila zai cinye lokacin, watakila ya rage mana saura. Almahadir ɗin nan duk abin da za a ambata kakkai. Abu na 54, hilmul yaqaza, ka daina mafarkin farke. Mafarkin farke, kamar ya mafarkin farke, tunanin abin da ba zai yi ba. Kamar ya ya ce iyyaka wa hulmul yaqaza, ka nisanci wannan hilmul yaqaza din ko hulmul yaqaza. Kamar ya wa minhu bi an tadda'i ilma lima lam ta'lam. Ya jibga ce ya daina hilmul yaqaza. Kada ɗalibi ya rinka da'awar ilimin abin da bai da ilimi kai, abin da bai da ilimi ya ce ya san shi. Ya littafi kaza da Allah dan uwanka ɗalibi na tambaya ka karanta, a ina gama da shi shekara nawa, na yi mururi na bi ta kansa wallahi na je kawai abin nan. Karka yi ƙarya ne, karka yi ilmul yaqaza. Da'awar abin da baka da shi, kamar mutum ya nuna shi ya san wani abu amma fa bai sani ba. Ka san akwai wanda ba san abu ba amma sai su ta nuna kamar sun san shi. Yanzu akwai wani ɗalibi da zai zo ya tambaya, mai kun ya fito fili da directly bai san wannan abun ba, kawai ka kankan da kanka ya tambaya, Allah ma albarka cikin abin da ka tambaya, sai ya nuna ya san abin, ya san abin amma dai yaya kaza yake kuma bai sani ba. Ba a girman kai akan neman ilimi malam, ba a yi. Da Allah aka nan kalla wannan kalmar me take nufi, na duba dictionary na kasa fahimta, shikenan. Da Allah ya zan iya hada hadisin nan da kaza, ko kalma kaza da ta zo a wuri kaza tana nufin kaza. Saboda zaka iya samun kalma wuri kaza ma'anarta kaza, amma in ka je wani wurin ko ma'anarta kaza. Yanzu kaga alqada'u, kalmar alqada'u kowa ya sani a larabci tana nufin me? Ramuko. Amma alqada'u a cikin sallah, hadisan da suka zo suke magana akan ramuwar sallah ko cika sallah sun zo da lafazin alqada'u, wana fassara su ne da al-itmamu. Fa idza qudiyatis salatu, ko yanzu sai ka ce idan kun rama sallah, a idan kun cika sallah kenan. Alqada'u kuna bi ma'ana al-itmam. Kar ku yi da'awar abin da ku sani ba. Dan Allah duk ɗalibi in an tambaye shi abu bai sani ba, ce wallahu alam. Shi kenan kawai. Ƴaƴanka ne, ƙananan ɗalibai ne, a abokananka ne, ya maza wallahi ban santa ba, ya ma wallahi na manta ta, na karanta amma na manta, shi kenan. Aw itqana ma lam tutqin, ko ka nuna ka kware akan abin da baka kware akan shi ba.
Kai dan hadisi ne, ba kware akan hadisin ba, amma kana nuna mutane kai fa gaskiya ba dama ne a hadisi. Fa in fa'alta, idan kana aikata irin wannan, fa huwa hijabun kasifun anil ilm. Wallahi wannan wani hijabi ne mai kauri da zai hana ka samun karatu, malam. Wato illar wannan bala'in, kana yi kana ganin kana burgewa, amma kuma zai toshe maka hanyar samun ilimin. Allah zai kwashe albarkar karatun, saboda Allah ya gane ba dan Allah kake yi ba, takabburanci kake yi. Imam Bukhari ya ce ba za ka zama malami ba sai ka yi karatu a hannun mutum uku: a hannun malaminka, a hannun abokinka, a hannun wanda bai kai ka ba. Ba mamaki wata ranka je ka samu abokinka ce da Allah ya ma'anar wannan take, ya kare ka sai me zai ragu da kai? La wallahi. Ba mamaki ka je ka samu wanda bai kai ka karatu ba, ɗalibinka ne, ka ce ka gane nan ne, me ka fahimta nan? A ai kaza na gane. Ka ce a to me ya rage ka? Babu komai. Ya je ya ce ka dalla bai da ma karatu, ni fa yake tambaya, ya je ta faɗa me ya to me ba wani abu wallahi. Ya je ya ce ai kana tambayar sa wani abu, ya je ya faɗa iya abin da zai iya yi kenan. Kana tambayar sa wani abu, amma shi ma kuma yana tambayar ka, ba shi kenan ba. Allah ya taimake mu dai. Da haka jama'a mu kula da wannan. Kada ka kafa wa kanka wata tutar da baka da ita, ka zo ka kafa tutar ba da fatawa baka da ilimin fatawar. Idan an takuna aba shibir, ka nisanci kar ka zama aba shibir. Me aba shibir? Wanda yan sathiyat masu ɗaukan ɓangare guda na ilimi ba su gama, ba su dahu ba, ba su tafasa ba, su ƙone. Aba shibir, kana farawa ka daina, kuma daga wannan farawan shikenan ka yi rijista, ai an san ka kawai. Wani ya fara zuwa majalisi yana ɗan karatu ɗan bulugul maraminsa da umdata akam ɗinsa, a koya masa ɗan nahunsa na wazi yana yi. To yana da ɗan abin nan haka, ya je unguwarsu an buɗe masa masallaci, shikenan daga nan ya kama fatawa, ya sa masa lasifika yana wa'azi yana karatu, shikenan ya daina zuwa gurin kowane malami karatu kawai. Yana nan yana biya musu wannan bulugul maramin da ya iya, sai ranar da ya zo ƙarshe ya gama biya inda ya iya biyawa, kuma su ce akar mukallahu ga littafi kaza ka sa mana. Shi kuma malaman da yake da alaka da su ya daina zuwa, saboda shi ma ya kwari.
Sai barazana ya ce kai gurin ba.
Ko kuma ya ce kaji sai ya ce akwai dabarar da ake yi, sai a ce ai ba za a muku batun da ba ku kai wurin ba. Wata ran za su kai ai.
Wani akwai wani ɗan uwa da yake cewa, wani ɗan uwa da yake cewa shi ko wannan harkar fa kawai in ka iya bai larabci kawai ka gama da
Na? Eh. To kaji wai wannan wa yana cewa wannan harkar fa in fa ka iya biyan larabci fa wayo ne kawai. Na gama da ita. Gurur. Qad qila al ilmu thalathatu ashbar. Jama'a an ce ilimi taki taki guda uku ne. Shibir, ina wannan, me sunan wannan da Hausa malam? Dani. To shikenan kaka zama dan dani kawai. Shine aba shibir. Ilimi dani uku ne. Man dakala fi shibir al-awwal takabbara. Wanda ya shiga ɗanin farko to za ga yana girman kai. Al'adar ilimi kana fara shi da ka fara ɗan nuna sai ga kai fa ba dama ne. Allah kuwa akwai wallahi wanda malam ko gaida mutane baya, wallahi in ya zo sai dai a gaishe shi. Ya raina mutane kuma wallahi malam ɗalibi ƙarami, ɗalibin ma bai kai komai ba. Qur'ani ma bai haddace shi ba. Qur'ani ma wanda ƴan mata kafin a yi auren suke haddacewa, wallahi tallahi bai haddace shi ba. Amma fa ya bala'in ɗiban iska, yana jin wato shedan ya hura shi, yana kumbure, in ya zauna baya jin shi shi kadai ne a wurin. To dama an ce wanda ya shiga matakin farko na ilimi to yana yin girman kai. Ko ku lura kana farawa da ka fara kana dan ganewa to sai ka fara girman kai. Allahu akbar. Man dakhala fi shibr al-awwal takabbara wa man dakhala fi shibr al-thani tawada'a. To in ka gama girman kai kuma ka ƙara dai haƙuri ka zurfafa karatun, to sai ya dawo da kai kana tawadu kuma. Yanzu zaka gane cewa tab ashe baka yi komai ba. Yace wa man dakhala fi shibr thalith alima annahu ma ya'lamu. To wanda ya shiga taki na ukun kuma daga nan ma zai gane ashe ma bai san komai ba.
Malam Ibnu Taymiyya fa hayyamar duniya yana kiran kansa bai san komai ba ne. Duniya ta ce ka sani, ka sani, ya ce wallahi bai sani ba. To haka ilimi yake.
Karatu ka bar shi a bashibir ne kurin da na masa suna a bashibir. In ka ga dama ka ce a bashirbici ka ƙara masa. Allah kiyaye mu. At-tasaddur qabla at-ta'ahhuli, ka nisanci fitowa kafin ka cancanci fitowar. At-tasaddur, ƙoƙarin bayyana kai ka fito a sanka, qabla at-ta'ahhul, baka kimtsa ba. Duk wanda fa zai fito ya kamata ya kimtsa. Za ka tafi gona, lalle ka kimtsa, ka ɗebi ɗumame iya ɗiba, ka rataye fartanyarka. Za ka fito duniyar ilimi kana magana akan karatu, to alal akalli ka yi iya kimtsin da za ka iya yi. Mutane dai su san cewa ka yi iya abin da za ka, abin da ya kuɓuce maka kuma wannan abarwa Allah. Idar tasaddura qabla ta'ahula ko qabla ta'ahuli, ka nisanci fitowa kafin ka kira. Wa huwa afatun fil ilmi wal amali, wannan aibu ne a ilimi da aiki da shi. Wa qad qila, an fada, man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda li hawanihi. Duk wanda ya fito kafin lokacin fitowarsa yayi gaggawa, bai gama nuna ba, ya fito har ya fara alfahari ya bayyana kansa, to haƙiƙa ya kai kansa inda zai wulaƙanta, ya tozarta, ya kaskanta, saboda darajar ka tana zubewa a babin ilimi, to kuma baya tashi. Shi yasa kullum ka rinka tafiya dan sannu sannu ne, su fahimci cewa daman kai kana nuna baka sani ba, kana neman dai ƙari ne. Ina fata ana fahimta. To ku kiyaye wannan, kada mutum ya zamanto yana da al'ajabi da nuna kai, alhalin kuma bayi da abin da zai al'ajabin da nuna kai. Wannan yana nuna in mutum yayi wannan to bai ma fahimci addini ba gaskiya. Yawwa, idan kuma ya kuskure ya fito da kansa kafin lokacin da zai yi wannan din, to lalle zai rinka gaya wa Allah abin da bai cancanta ya faɗa ba. At-tanammuru bil ilmi, kada ka rinka yi wa mutane at-tanammur bil ilmi, ka rinka nuna wani girma da wani isa, kana da wani ƙarfi. Kun san annamir? Me annamir? Damisa. Kar ka rinka nuna wa ilimi ƙarfin damusa. Kai duk lokacin da aka zo ana taro da ɗaliban ilimi ko jama'a, sai ka nuna kai fa damisa ne akan harkar ilimi. At-tanammur ana nufin at-tawaqqud wa tahaddud. At-tawaqqud wa tahaddudi, kana tahdidin mutane, kana challenging mutane akan harkar ilimi. Allah kiyaye mu. Wannan yana daga cikin munanan ɗabi'u. Idar ma ya tasalla bihi al-muflisuna min al-ilmi, ka nisanci abin da waɗanda ba su da rabo, matsiyata, shine al-muflisuna, suke ɗauke kewa da shi, shine at-tasalli. Ka nisanci abin da matsiyata suke ɗauke kewa da shi. Yuraji'u mas'alatan aw mas'alataini, za ka ga ɗalibi, matsiyacin ɗalibi, ya yi muraja'ar matsala ɗaya ko matsala biyu. Na ce matsiyaci ne saboda haka malamin ya faɗa, ko ba haka ba ne? Ma ya tasalla bihi muflisuna, wanda ba su da rabo. Mutum ya je ya duba yar matsala ɗaya, ya ɗan yi glancing, ya ɗan lalle ko matsala ɗaya ta ilimi ko matsala guda biyu. Fa idza kana fi majlisin fihi man yusharu ilayhi, idan ya zo wurin zama akwai wani babba wanda za a iya yin nuni a gare shi, asarar bahsa fihi ma, ya je ya yi bincike ne akan wata matsala guda ɗaya ta ilimi. To idan ya zo a wannan gurin, to ku gane ku samu kamar bacci ne, yana farkawa, in ya farka sai ya yana zuwa kawai. Wannan jama'a ya tara yake gaya musu, saboda ya tara jahilai sai su ɗauka wani ɗan baiwa ne kenan. To wannan duk kada ya dame ka malam, alama ce ta rashin ikhlasi. Kuma wallahi malam, duk wanda ka ga yana alfahari da ilimi, wallahi malam ka shaurari ƙarshen sa. Waɗanda suke samun ɗaukaka a cikin babin ilimi masu tawadu, wallahi wallahi komun matsayin mutum malam, kuma ko da yana da ilimin, ko yana da ilimin, in dai yana nuna alfahari da nuna isa da shi, to yanzu Allah yake kare mutum. Kun dan ma gwanda ma mutum ma ya kure tawadu ma kawai ya bani salaf kawai ya huta. Wannan bawan Allah ya karanta matsala ɗaya ko matsala biyu, Sai ya je wuri, in ya ga akwai malami da ya fi shi ilimi, kaji ko jama'a suna girmama wani malami ya fi shi karatu, to sai ya dabara, sai je yi bincike akan wata matsala guda ɗaya. Idan ya zo a tsarar bahasa fihima, a cikin matsalolin nan guda biyu da ya je karanto, yana zuwa kurin sai ya zungur malamin, sai ya tayar da wata magana ta bincike, ya ce yaya matsalar kaza, a karam kalla me zaka ce akan matsalar kaza? Ashe kafin ya zo ya gama yin bincike ne akan matsalar dan ya wulakantar da malamin, sannan kuma ya gane nauyin malamin, sannan kuma ya nuna wa sauran jama'a ai wannan malamin ma bai da wani ilimi, ai ni na fi shi ilimi. Sai ya gama yin bincike akan matsalar, sai ya zo sai ya tambayi malam ko ya tada rikici akai. To wannan shine at-tanammur bil ilmi kenan. Kada ku yi haka a matsayin ku na dulabul ilmi. Li yuzhira ilmakum. Wa kam fi hadha min saw'atin aqalluha an ya'lama. Wannan da yawa yawa a cikin abin da yake bayyana a cikin wannan ɗabi'a, aqalluha an yu'lima anna an-nasa ya'lamuna haqiqatahu, dan ya nuna wa mutane wai su san shi waye, su gane shi haƙiƙa. Sai a ce tab, ai wani yana da ilimi, kaga ranar ma fa wallahi suke ta bugawa da shi da malam wani. Ka duba karatu irin na malam wani fa, amma wallahi yi ta kotin. Ashe zuwa ya je yi dan binciken sa akan matsalar ƙwaya ɗaya ko biyu, da za a fita daga kan wannan matsalar kuma da ya zama kurma. To Allah ya kiyaye mu. Kar ku yi at-tanammur a bita'allumi. Da yawa malamai suna faɗa, malam yana cewa wa qad bayyantu hadhihi ma akhawatin laha, ni na yi bayanin irin wannan matsalar, in ji shi Bukur Abi Zaid mai Hiliya din, tare da yan uwan wannan ɗabi'a mara kyau, fi kitabi ta'alum. Mala akwai littafi mai kyau na malam ta'alum, ina jin ko a nan waje ma akwai shi, at-ta'alum na Bukur Abi Zaid. At-ta'alum shine da'awar mutum yana da ilimi. Ka je karanta littafin, yana da kyau, yana da kyau. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yace na yi bayani dalla dalla. Kuma haka din yana faruwa, kan mutum ya ga ya kware akan wata harka, sai je ya samu wani malami ya ji dali da shi. Kamar misalin shi ɗalibi ne ya iya nahawu, to sai zai samu wani malami na malamin tafsiri ne, shi bai kware akan nahawu ba sosai, tunda akwai takasus takasus, sai zai ta taya mai rikicin matsalolin nahawu don ya wulaƙanta shi, nuna ɗalibai shine mai ilimi. Ko kuma a shi ɗalibin ya kware akan ilimin hadisi, shi kuma wancan malamin malamin luga ne, ya fi kwarewa a harkar luga ko harkar fiqihu, sai je ta rikito masa matsaloli na hadisi dan malami ya kasa bayani akan abin da ya shafi hadisi. Ko kuma shi ɗalibin ya iya tafsiri, ya kware akan harkar ilimin tafsiri, sai zai ta takura wa malamin, shi kuma wancan malamin ya kware ne akan babin hadisi, sai kawai ya yanko masa wata aya, da Allah kan maka lamarin tafsirin wannan ayar, sai kifa kai kawai dan ya bayyana wa ɗalibai shi wani ne, kuma ya wulakantar da malamin. Din wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, Allah ya kiyaye. Tahbirul kazid, ka daina ɓata takaddu, shine tahbirul kazid. Al-kazid ana nufin al-qirtas. Me ɓata takarda da tawada? Akwai rubutun da wallahi ɓata takarda da tawada ne, ɓata ruwan biro ne. Akwai wanda zai gaggawa ya ce zai rubuta littafi, amma gaba ɗaya hauka ne a cikin littafin. To ka nisanci tahbirul kazid, ɓata littafi da rubutu kawai. Akan faɗa a wata lugar alkaziz a maimakon alkazid bizai ko kama yakunu alhadaru min at-ta'lif al-khali min al-ibda'i, kamar yadda an tsoratar kada mutum yayi littafin da alkhali min al-ibda, kai littafi baka kawo wani abu sabo ba, kawai ka je ka rubuta littafi babu wani abu sabo da ka kawo. Ka je ka buɗe Sahih Bukhari kurin kayi ka ɗauko hadisan Bukhari kurin ka daɗa rage musu yawa, ka zo ka buga ka ce littafin ka ne, kai ne wani. Ban sani ko kuna fahimta. A'a, in ka kawo su sai ka musu wani babi wanda Bukhari bai yi shi ba, ko ka dan musu wani dan sharhi, ka dai ƙara wani abu sabo daga gare ka. Malamai sun hana mutum ya rubuta littafi kurin ya je ɗauko maganganun malamai kawai bai ƙara komai nasa ba. A'a, ba sharhi ba wani idafa, ba daidai ba ne.
Fi maqasid at-ta'lif ath-thamaniya, cikin manufofi na rubutu akwai maqasid at-ta'lif, manufofin rubuta littafi guda takwas. To a ciki an ce kada mutum ya yi littafi bai kawo wani abu sabo ba. Research, kullum in dai za a yi research to ana kawo abu sabo ne. Wallazi nihayatuhu tahbirul kadhib, wanda a cikin waɗannan abubuwa guda takwas na ƙarshe shine abin da aka hana, tahbirul kadhib, bata littafi da tawada kawai. Fal hadara min al-ishtighal bit tasnif qabla istikmal adwatihi, ka nisanci shagaltuwa da rubuta littafi ya kai ɗalibi kafin ka cika al'adwat, abubuwan da za su taimake ka akan rubutu din, kayan aiki su ne adawat. Waqtimali ahliyatika, sannan kuma cancantar ka ta cika, kakka fara rubutu baka cancanci ka yi rubutu ba. Wannuduj ala yadil ashiyakhika, baka nuna ba a hannun malamanka. Annuduj ana nufin nuna. Ya kamata ɗalibi kafin ya fara rubutu to lalle fa ya nuna a wajen malamansa, malamansa sun yadda iya da ƙoƙarin da zai iya rubutu. Baka da malami kuma ya za ka yi rubutu? Baka nuna a hannun malaminka ba, ka ce ka daina zuwa gurin wani karatu tun da dabaru ne, larabci ne kawai, kai ma ka iya, ka yi SAS, ka yi haya islam, ka je ka fara. To gashi kuma an ce wan nuduj ala yadi ashiyakhika, lalle ka nuna kana da alaka da malamanka, kullum kana samun ilimi. Fa innaka tusajjilu bihi aran, za a rubuta ka wannan abin da kai ai aran aibu ne, ya za ka kawo rubutu baka samu wannan ba. Wa tubdi bihi shanaran, kuma wannan zaka bayyana abin da yake shanar ne. Abin da ake nufi da shanar shine al'aibu wal ar. Ash-shanaru shine me? Al'aibu wal aru. Amma al-ishtighal bi ta'lif an-nafi'i liman qamat ahliyatu, amma shagaltuwa da rubutu mai amfani ga wanda ya cancanta shine liman qamat ahliyatuhu wastakmala adwatihi, kuma ya cika kayan aiki, wa ta'addadat ma'arifuhu, yana da ma'arif, ilimi ilimi daban-daban, yana da dama a harkar nahwu, ba laifi harkar usulul fiqh, ba laifi harkar ulumul qur'an, ba laifi harkar tafsiri, ya dan san abubuwa daidai gwargwado. Wa tamarrasa bihi bahasan, kuma ya goge wajen bincike, wa muraja'atan, yana iya muraja'a, wa mutala'atan, da leƙe-leƙe, wa jardan li mutawwalatihi, yana iya tsefe dogagin littattafai, ya samari ɗinsu, ya yi jardin su, ya karance su ko da fishane, ya iya wannan. Wa hibdan li muktasaratihi, yana iya haddar gajerun littattafai, dan abubuwa gajeru yana iya haddacewa. Kaga wannan. Wastizkaran li masailihi, kuma yana da kwakwalwar da zai iya tuno matsala in ya karanta ta a littafi baya mantawa. Idan ya zo yana rubutu zai tuno cewa ai an ce kaza, an ce kaza a littafi, yanzu ya sajjala. Wa huwa min afdali ma yaqumu bihi nubala'u min al-fudala. To wannan shine mafificin abin da masu hankali masu falala suke tsayuwa da shi na rubutu. Kenan sharadin wanda zai yi rubutu ya zamanto qamat ahliyatuhu wastakmala adwatuhu ta'addadat ma'arifuhu tamarrasa bahasan da muraja'atan da mutala'atan da jardan li mutawwalat da kuma hibzan li muktasarat da istizkaran li masail. To wannan shine sharuɗan yin rubutu. Duk wanda zai rubuta wani abu ya san yana da wannan babi tukunna. Wala tansa qawl al-khatib, kada ka manta da maganar khatib al-baghdadi, man sannafa faqad ja'ala aqlahu ala tabaqin ya'riduhu ala nasi. Duk wanda yayi rubutu to kamar ya ɗauki hankalinsa ne gaba ɗaya ya ɗora shi akan fefayi, mutane su gane yana da hankali ko bai da hankali. Duk wanda ya fara rubuta littafi ya fidda shi, to yana cewa jama'a ga hankali na nan, ku duba akwai shi ko babu. Daga nan za su gane wawa ne kai ko mai hankali ne kai. Waɗannan sharuɗa suna da kyau a same su wajen yin rubutu gaskiya. Mawqifuka min wahami man sabaqaka. Ɗalibin ilimi ya kamata ka san meye matsayinka dangane da kuskuren wanda i gabace ka. Malam, zai iya yiwa kana karatu ka samu Hafiz Ibn Hajar yayi kuskure. Ba mamaki bincike ya sa ka gano Imamun Nawawi ya yi kuskure, to me ya matsayinka akan malaminka da ya gabace ka ko malaminka da yake karantar da kai ilimi? Ka je ka tarar da a wata fassara ko a wani karatu ko a wani sharhi ko wani bayani ko tabbatar da wata matsala ta ilimi, yayi wani laifi, yayi wani kuskure, to me ya maukifinka a matsayin ɗalibi na ilimi na Allah? Me ya kamata ka yi? Idza ghafirta bi wahmin li alimin, idan ka ribata da gane wahami, kuskure na malami, fala tafrah bihi, fala tafrahu bihi, kada kai farin ciki ka gane malami yayi kuskure, ah, na kamo shi. La, malamin ka yana koya maka abu sai yayi laifi, sai yayi kuskure, kakkame da wani abu alfahari ne. Kai ma kana da ɗalibai nan gaba, wallahi za su yi tafi su yi farin ciki saboda kayan kuskure. Lil hatt minhu, dan ka ci mutuncinsa, shine al hatt, zubar da darajar mutum shine al hatt minhu. Kada ku yi, ya ku dullabul ilmi, in malamin ka yi kuskure, kai masa addu'a Allah ganar da shi. Za ka iya fahimtar da shi, fahimtar da shi. Ba za ka iya ba, yi masa addu'a Allah sa ya fahimta. Amma wallahi akwai wanda yake murna in ya ga malamin sa ya tuntube. Akwai ikhlasi a nan? To ana yan kullu duka ana koran ɗalibai da ba na arziki ba. Walakin ifrah bihi, kai farin ciki da shi, li tashihil mas'alati faqat. Ka gyara masa matsalar sai kai farin ciki, alhamdulillah, malami na ya fahimci wani abu ba daidai ba, na gyara masa, na ji daɗi, dan kar ya je wani wuri yayi ba daidai ba. In an zagi malamin ka, ai an zage ka. Duk inda aka je aka watse malamin ka, an nuna kai ma watsatsi ne ai. Fa innal munsifa, mai adalci, ya kadu yajzimu, yana yanke zance, bi annahu ma min imamin, ba wani liman jagora, illa wa lahu aghlatun wa awhamun, face yana da ghalat, aghlat jam'in sa aghlat, kurakurai, wa awhamun, da wahami wahami. Ba malamin da baya yi, kowaye malam. La siyama al-muksirina minhum, malam ya ce musamman ma waɗanda suka fi kowa yawan ilimi, to sun fi kowa yawan kuskure kuma. Ka ji da Allah wata magana. Ashe ɗalibin ilimi ya kamata ya gane zaman wani malami ba shi ke nuna baya kuskure ba, kuma zaman wani malami ba shi ke nuna cewa zai iya fahimta wani abu ba daidai ba. Kalma din ma za ka iya karanta ta ba daidai ba, shikenan. Wallahi wannan malam ya kamata a rubuta waɗannan maganganun bima zahab, da ruwa na zinare. Wallahi lau a ce ɗullabul ilmi, ɗaliban ilimi masu ikhlasi sun yi aiki da wannan, ai da an samu zaman lafiya. Amma yanzu kaga ɗalibin ilimi yana karuwa, yana karuwa da malamin sa, yana karatu, bai gagare je dandali ya zagi malamin ba. Yanzu fa abin da ake fa, malami zai zo ya ba da fatawa ko a gurin karatu, ɗalibansa suke karatu ba, sai ka ji ana habaici, ana yau malamin ku kuma kaza ya ce, ko malamin ku kuma shi ma fa yana zama a gindin malami yana karuwa. Ko wani dalili ya sa malami ya faɗi wata magana akan kaza kaza da sauransu, a ta zaginsa ahli sunnan. Kuma wani malami an zo an ba da fatawa ya ce wanda yi kaza ya yi kaza ɗin nan, kar ka ji yanda ake ta zagi saboda ya saba wani ra'ayi nashi shi. Idan dai har ɗaliban ilimi malaman su ba su da daraja a idan su ta yanda ba za su iya kare kimar su ba, a gefe za su zage su ko a zage su a gaban su, su daɗa goyon bayan wannan zagin, to gaskiya wannan ɗalibin ba ɗan arziki ba ne. Yanzu yanzu kuma akan harkar duniya ba wanda yake rena malami ma irin Ahlus sunna wannan zamanin. Yanzu yanzu akan harkar duniya za ga mutum ya dura malami ashar, ko akan harkar siyasa wani ya ɗauki wayan malami ya buga masa, ya dura masa ashar, ya zage shi. Wallahi tallahi malam, ko mutum ya fito a fili ya zazzagi malaminsa mai karantar da shi ba, saboda akan siyasa, siyasa wannan yahudancin ba, ya zo ya zazzagi malamin shi. A gama siyasar bai ci komai ba abu nan, kuma ya zo ya zauna gaban malami yana koya masa karatu wanda yake nuna maka hanyar Allah. To shi yasa akwai gyara, akwai gyara, akwai gyara. Allah gyara mana. Kada kai farin ciki dan malamin ka ya kuskure. Wa ma yashghabu bi hadha wa yafrahu bihi litanaqqus illa muta'alimun. Ba wanda yake yashghabu, ashaghabu A larabci shine tahyiju sharri, yada sharri. Ba mai yada wannan sharri shine wa ma yashghabu bi hada wa yafrahu bihi, yayi farin ciki da kuskuren malamin sa, littana kusi, dan ya tauye darajar malamin, illa muta'alimun, sai da mun muta'alim. Wa muta'alim? Mai da'awar ilimi, shi ma ba ɗalibin ƙwarai ba ne, da'awar ilimi yake kawai. Yuridu an yutibba zukaman, yana so ya warkar da mai mura, fa yuhdisa bihi juzaman, sai ya mayar da shi kuturu. Daga neman ba da maganin mura, ya je ya danna masa ƙwayoyi, ya zama kuturu. Wannan ku riƙe maganan nan, karin magana ce. Yuridu an yutibba zukaman fa yuhdisa bihi juzama. Yutibba daga tabib ne ai. Zai ba da maganin mura, ya je ya sabbaba masa kuturta, ya danna masa wasu ƙwayoyin da zai mai da shi kuturu. Masifa kenan. Kaga yanzu wannan yayi da'awar shi yana da ilimin magani ko? To ya ji ya ba wani mummunan magani. To duk ɗalibin da bayi da karatu yake ta'alum, yana da'awar karatu, ya je tara mutane iya ta karantar da su, to a maimakon ya shiryar da su hanya, yuridu an yutibba zukaman fa yuhdisu juzaman, wallahi tallahi zai je ya sa musu bala'i ne, saboda zai gina su akan kuskure. Kuma wannan yana faruwa da yawa. Mutum mai ƙaramin karatu sai ya rena ilimin kowa, ya ce ba wani mai ilimi a ƙasar nan, duk ƙarya suke, ba bin daidai suke ba, kowa ba daidai ke ba, sau shi sai wannan malamin shi kaɗai shi ne. Kuma an san tarihinsa, an san yaushe fara karatu, wace jami'a ya je karatu, a wani littafai yake da su, a me yake da su, kowa an sani. A saboda ya iya surutu, ya iya magana, shikenan ya zama shi ya fi kowa, ba wanda ya fi shi. Kuma mutane kuma su yadda su loda ka a haka. At-tawadu, at-tawadu, na'am, na'am. Yunabbahu ala khata, lalle malami ana iya faɗakar da shi akan kuskure, aw wahamin ko wahami waqa al imamin, da ya faru ga wani malami, gumira fi bahri ilmihi wa fadlihi, wanda ya ainihin nitse wannan kuskure ma da yayi, ai za a iya cewa ya nitse a cikin kogin iliminsa. To amma duk da haka ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, za a faɗakar da shi. Lakin sai dai la yusiru arrahaja alaihi, ɗalibi kada ya tayar da ƙura, shine arrahaj, arrahaj al-ghubar. La yusiru arrahaja alaihi, in malamin ka ya kuskure kada ka tayar masa da ƙura, bitana minhu, ta hanyar tauye shi, ka buɗe masa wuta, ka ce daman bai san komai ba, kurin iya yi ne ya zo yana tauye mutane kaza kaza kaza. La wal hatti alaihi, da zubar da mutuncinsa. Fa yaghtarru bihi man huwa mithluhu, wanda yake irin ka, mai ɗabi'a irin taka ta sukan malami, mai tayarwa malami ƙura, wani dan uwanka sai ya rudu da kai, ce ai abin da kai daidai ne, ka ai wani ya cashe wa malam wani ba, ai shine maganin sa. Subhanallah, subhanallah, Allah kiyaye mu. Da haka a nan yan uwana an yi mana nasiha a abubuwa guda biyu kamar haka. Na farko, lallai ne ɗalibi zai iya tsintan kuskuren malaminsa, ko da ku wannan malamin shine muftin duniya. Ka gane? To wace irin mu'amala ya kamata ka yi da kuskuren da malamin ka yi? An mana bayani. Sannan kuma menene matsayin da ya kamata ka ɗauka in ka gane malamin ka yayi kure, wanda kun yi zamani da shi ko kuma magabacinka ne? To kada ya zamanto matsayi ne na cin mutunci da kuma ɓatanci. In kai haka baka kyauta ba. Daf'u shubuhati, ka kori dukkan shubuha. La taj'al qalbaka kasafinati tatalaqa ma yaridu alaiha. Kakka sanya zuciyarka kamar jirgin ruwa ne, duk abin da ya zo ya ja shi ɗiba zai yi. Jirgin ruwa idan ka sa masa menene ake cewa raga-ragan nan ko yana ɗiba, yana tafiya cikin ruwa, komi kamawa zai kama kifi, zai kama kwaɗo, zai kama kaza. Sannan jirgin ruwa duk abin da aka loda masa zai ɗauka kuma zai tafi. Kakkame da zuciyarka kamar jirgin ruwa ne, komi aka baka ɗauka za ka yi.
Kai haka ka zama mai rariya. Fashtanib isarata shubahi wa iradaha. Kai ɗalibi, ka nisanci tayar da shubha, rikici a cikin al'umma, abinda zaka kawo jama'a rikici su ta rikici. A matsayinka na malami a ce ai kai ka bada fatawa akan wannan. Wa iradaha, da bujiro da wannan shubha, ala nafsika aw ghayrika, kai akan kanka ma an hana ko akan waninka. Fa shubahu khattafa. Malam yace shubha ɗin nan fa abun fusga ce. Yanzu zaka kawo mutane shubha, wallahi sai su ɗauka. Idan malami ya iya surutu, ya iya tsara zance, wallahi yana zuwa da ya tsara mutane minti 30, in ya jefa magana za ga ta shiga gari, kuma wallahi sai samu mabiya. Kakka jefa mutane shubha don Allah. Fa shubahu khattafa, shubha abun fisga ne da wuri. Wal qulubu da'ifa, zukata suna da rauni. Wa aktharu man yulqiha hammalat al hatabi. Mafi yawan waɗanda suke ɗiba wannan shubha su ne masu kwashe-kwashen itatuwa ko waɗanda suke yaɗa shubhar kai. Mafi yawan masu yaɗa shubha a cikin al'umma su ne hammalatul hatab, yan kwashe-kwashe, su ne al-mubtadi'atu, yan bid'a, malaman bid'a. Yanzu yanzu zai kama shubha ya rudar da kai, yanzu yanzu zai ce kaza, yanzu yanzu zai ce kaza. Duk mun gani kuma a ƙasar nan ba abin da ba yi ba. Wani ya zo ana maganar neman hujjar maulidi, ya ce ai ana ɓata lokaci, ai Allah da kansa ne ma ya maulidi. Wallahi tallahi, kuma ya zauna ya ta surutu ana ta masa Allahu akbar. Ka zauna shubha ce da kawo mutane bata. Wani ya zo ya ce shi wallahi yana yi wa Allah ma wasiƙa. Aka kira shi a rediyo kuma aka hira shi, yace ya ƙwarai ko yana yi wa Allah wasiƙa, kuma Allah yana masa reply. Kuma wai malami ne, har yanzu yana cikin malamai da in ana neman malamai a ƙasar nan wai hadda shi a ciki. To Allah ya sauke. Wannan fatawakkahum, malam ce fatawakkahum, ka kiyaye su, su zuwa ‘yan bida. Wannan wasiyar haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah yayi wa ɗalibinsa Ibn al-Qayyim, yace la taj'al qalbaka kal isfinjati yushrabu wa yuqbalu ko yashrabu wa yaqbalu kullama warada alayhi. Kada ka sanya zuciyarka ta zama kamar isfinja. Isfinja shine sponge, sponge shine soso. Kaga soso komai ya zo mai ratsa shi zai wuce. Kakka yi wannan, ya sha ya karɓi duk soso, duk abin da ka jefa shi. In ka jefa shi a manja zai sha manja kuma zai ratsa shi. In ka jefa shi a kananzir ma zai sha kuma zai ratsa shi. In ka jefa shi a nono ma zai sha, zai ratsa shi. In ka jefa shi a cikin fura ma haka, a ruwa ma haka. Kakka zaman kal isfinja. Me isfinja? Sponge shine soso ko? Walakin ja'alhu zujaja safiyatan, mai da zuciyarka kamar gilas mai haske, tubayyinu ma wara'aha. Gilas ai yana bayyana abin da ke cikinsa ko yake bayan shi. Wala ta ta'assar bima warada alaihi. Allahu akbar. Malam, kaga idan ka zuba ruwa a cikin kofi na gilas, zaka gano ruwan ko? Amma a baya ruwan yana tasiri a bayan gilashin? A baya fita, ko ba ka bane? To kai zuciyarka kamar gilas ne, abin da ya zo mai kyau za ka iya gane shi, mummuna ma kana da tabarau da za ka iya ganewa. In mai kyau ne ka shigar da shi zuciyarka, idan mara kyau ne kakka ba shi shiga. Amma ka mai da zuciyarka kamar soso, komi ratsawa yake, to ba daidai bane wannan, ba ɗabi'ar ɗalibin ilimi bane ba. Ku nisanci wannan. Inzarin lahana, ka nisanci lahani da ainihin wato kurakurai a cikin lafazinka ko rubutunka. Ibta'id anil lahani fil lafzi wal katbi, ka nisanci kuskure da yin lahani. Kawai cika ayiwa ne ya lahanta shi, to kada ka lahanta magana, ka kawo hadisi kana masa lahani, baka iya karanta shi ba kuma kana koya ɗalibai. Za ka je ka koya ɗalibai, to kai muraji'ar hadisi in kana da matsalar ta da baki. Kada ɗalibanka su je suna cewa ai baka iya jan bakin hadisin ma daidai.
Za ka koya musu Qur'ani, to ka iya Qur'ani, kada ka je baka iya ba, kana ja suna ja. A'a, kada ka yi haka do Allah. Ko yana janka walkat haka rubutu. Fa inna adama lahani jalalatun, rashin yin lahani a rubutu ko a magana girma ne. Wa safa'u zawq, sannan kuma ɗanɗano ne mai kyau. Wa wuqufun ala milahil ma'ani li salamatil mabani, kuma kaman an tsayu akan milahil ma'ani, ma'anoni masu daɗi. Laraba sukan ce abu milah, abu mai daɗi, kamar gishiri an sa shi abinci yana ƙara daɗi, ko ba haka ba ne? Wa salamatil mabani, kuma za a samu kuɓutar gina kalmomi inda baka lahani. Fa an Umar radiyallahu anhu annahu qala, Umar ya ce: ta'allamu al-arabiyyata fa innaha tazidu fil muru'a. Umar ya ce jama'a ku koyi larabci, dan koyon larabci yana ƙara mutunci. Haka Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo wannan kissa ko asar a cikin al-Jami', haka kuma Imam al-Baihaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman. Wa qad warada an jama'ati min as-salaf. Ashe ana nufin ku ɗaliban ilimi ku koyi larabci. A to ya za ka koyi addini baka iya larabci ba? Tunda ka iya turanci, me zai hana ka iya larabci? Ya zo daga jama'a cikin salaf annahum kanu yadribuna auladahum anil lahani, suna dukan yaran su in sun yi lahani. Ya abu, sai uban sai duke shi, ya zaka ce ya abu? Ba cewa ya abu, ba za a faɗi haka ba. Zahabu Abubakar, zahabu, a'a, wannan lahani ne, sai dai a ce mai zahaba. To Larabawa da masu kula da luga, idan ɗansu ya yi kuskure a magana, bugun su suke gyara. Kamar yanzu ɗanka ya ce, "Baba, dan je makaranta, dan je, dan je." To ko da yake yan Bauchi suna cewa dan je, amma daidai ne a Hausa? To kamar irin wannan sai mutum ya buge bakin kai, kanka sake ya dan je. Baba, baba, na gaya, na gaya, na gaya masa, na gaya masa. Me na gaya? Na gaya masa. Yara suna yi ko lahani kenan. To dan kada yaro ya tashi a gyara mashi. Annahum kanu yadribuna auladahum ala lahani. Wa aslan al khatib an ar-Rahbi, khatib ya kawo zance da isnadi zuwa ga Rahbi, ya ce samitu ba'd ashabina yaqul, na ji wasu daga cikin malaman mu, jama'a mu suna cewa idza kataba lahanun akhar fa kataba anil lahan lahanun akhar sar al hadith bil farisiyya kenan. Wai idan mai yin barna ya yi rubutu, sai wani mai barnar ya zo ya daɗa yin rubutun kuma, to hadisin ya tashi daga larabci ya zama farisanci kuma. Ina fata ana fahimta. Wa an shada al-Mubarrid, al-Mubarrid ya kawo waƙa yana cewa annahu yabsutu min lisan al-alkani wal mar'u tukrimuhu idha lam yalhani, fa idha aradta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsuni. النحو يبسط من لسان الألكني والمرء تكرمه إذا لم يلحني. النحو يبسط من لسان الألكني، نحو ينا جارة مي لكن اللسان، مي لكن اللسان، mai kariyar harshe da yake kurakurai. In dai yana da nahawu to zai miƙe. Mai naɗaɗɗen harshe a larabci in yayi nahawu zai miƙe. النحو يبسط من لسان الألكني والمرء تكرمه إذا لم يلحني. Shi mutum kana girmama shi ne idan azancensa baya lahani, amma kullum ya zo kama nasi sai ya lahanta shi, za ga kai bai da girma idan ka. Kenan ana gaya maka kai ka koyi nahawu, ka koyi larabci, sannan kuma jama'a za su mutunta ka, su girmama ka idan lam yalhani, in baka yin lahani a zancenka. Gini ne ka zo an baka gini ka yi lahani, wa zai kira ka gobe ka yi? To haka magana ma, haka nasi, haka wa'azi, haka karatu, kullun lahani, kullun lahani, an ma afuwa na ɗaya biyu waƙa, amma kullun ɗabi'arka sai ka yi kwaba, ka jawo aya, ka haɗa aya da hadisi, ka ce qala Allah ta'ala, to ka ga bai yi ba. النحو يبسط من لسان الألكني والمرء تكرمه إذا لم يلحني.
Fa idza aradta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsuni. Fa idza aradta min al-ulumi ajallaha, idan kana son babba daga cikin ilimi, wanda yafi kowanne matsayi cikin ilimi, to fa ajalluha, wanda yake samun ilimi mai girma mai matsayi, muqimul alsuni, wanda yake da miƙaƙƙen harshe, baya kuskure, baya lahani. Ba za a ce baya kuskure kwata-kwata ba, amma bai mai da lahani abin yinsa ba. Yana fata ana fahimta. Ko shi malam a nan ya ce waƙar ta Mubarrid ne. A nan gurin sai ku gyara, waƙar ba ta al-Mubarrid ba ne, ta Ishaq ibn Khalaf ne al-Bahrani. Ishaq ibn Khalaf, kai ku ce bal sawabu. Nan ya ce wa anshad al-Mubarrid ko, sai ku ce as-sawabu, zance da yafi daidai waƙan nan ta Ishaq ibn Khalaf al-Bahrani ne, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya faɗa, Allah masa rahama. Annahu yabsutu min lisan al-alkani wal mar'u tukrimuhu idha lam yalhani fa idha aradta min al-ulum ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsuni. Wa alayhi, akan wannan kaji, fala tahfal bi qawli al-Qasim ibn Mukhayrama rahimahullahu ta'ala, ta'allum an-nahw awwaluhu shughlun wa akhiruhu baghyun. Kada ka damu da, kada ka cika jakarka da maganar wannan bawan Allah, kuma kar ka damu, kar ya ci karo da abin da ka fahimta. Maganar wannan Alqasim ibn Mukhayrama, Allah masa rahama, shi a ra'ayinsa ya ce koyan nahawu shuguli ne, wahala. Kafin ka koyi nahawu akwai wahala. Wa akhiruhu baghyun, ƙarshen sa kuma zalunci ne. Duk dan nahawu sai ya zama azzalimi a ƙarshe, wai in ji wannan bawan Allah. Malam ya ce kaka damu da zancen wannan, kawai kuskure. Ya za a zo ana koyan nahawu a ce wai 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 daraba Zaidun amran? Gashi nan zai kawo kissar, bari ku ji me ya faru. To kar ka damu da wannan ko wala bi qawli Bishr al-Hafi, ko maganar Bishr al-Hafi da yake suka, rahimahullahu ta'ala, lamma qila lahu ta'allam an-nahw, aka ce da Bishr al-Hafi ka koyi nahwu mana, qala adillu, suka sai ce ta bata kenan, in je koyi nahwu so kuke in bata kenan. In ji wa? In ji Bishr al-Hafi, in ji Bishr al-Hafi. Qala, sai ce kul daraba Zaidun amran. Mai koya masa nahwu sai ce ka ce, zai ko za koya mai, ka ce daraba Zaidun amran, Zaidu ya doki amran. Sai Bishirul Hafi, kala Bishir sai ce ya akhi, ya dan uwana, ya ke dan uwana, lima darabahu, me yasa zai dake shi? Wannan tarifa akwai ban dariya, ba ku gane ba ko? An zo koyawa Bishirul Hafi ne na hau, sai aka ce to yaya za a yi ya koya? To gashi nan za a fara koya masa jumla. To gashi abin da za a fara, daraba Zaidun amra. Kaga wannan Zaidun, wannan kuma amra. To shi ba na haun ne ya dame shi ba ko li'irabi ba, sai ce ah ya akhi lima darabahu? Zaidu ya doki Amru. Sai ta me ya masa? Me Zaidu, me Amru yayi wa Zaidu zai dake shi? Kai kai dan zalunci. Kala ya Aba Nasr, mai koya mai ya ce ya kai Aba Nasr, ma darabahu, ai ba dukan sai da gaske ba, wa inna ma hada aslul wudi'a. A'a, ai wannan shine asali da aka sa wajen koyon nahawu. Duk wanda za a fara koya mai nahawu sai an koya mai ya gane fa'ili da maf'ulun bihi. Ba sentence daga sentence ake koyon nahawu ba? To ai asali ne kai aka shimfiɗa. Fa qala Bishir, sai Bishir ya ce a wannan ilimi ya zama hada awwalu kadhib kenan. Sai ya ce a to ya zan in zo koyi ilimin da farkon sa ƙarya ne, to ya zan fara koya mun ƙarya? Ya ce ya za awwalu kadhib. Ya ce la hajata li fihi, a a je ka gaba, ni gaskiya ba za a koya mun karatun da farkon sa ƙarya ba ne ba. A an ce daraba Zaidun amran, Zaidu ya doki Amr, ko ba ka ba ne ga wuri alaji, Zaidu ya doki Amr. Sai ta to me yayi masa ya dake shi? Kaga zalunci kenan ko? Sai aka ce a malamin sai ce a ai ba a dake shi ba, Sai ce to ya ba a dake shi ba za a ce ya dake shi? Sai ce ai asali ne malaman nahawu suka sa dan ka koyi nahawu. Sai ce kenan ƙarya aka yi. Sai ce la hajata li bihi. Wannan magana rawahu ma al-khatib, a khatib al-baghdadi ya kawo wannan zance a cikin Iqtida'ul Ilm al-Amal kenan, a cikin littafin Iqtida'ul Ilm al-Amal. To sai subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.